Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar China ta yi kiran gaggawa akan ƙasar Amurka ta gaggauta sakin shugaban ƙasar Venezuela da ta kama, Nicolas Maduro, tare da matarsa nan take. China ta ayyana wannan kamun da aka yi a matsayin abin da ya karya dokar ƙasa da ƙasa, tare da kiran a gaggauta sakinsa ba tare da ɓata lokaci ba. Cikin wata sanarwa wadda kafar watsa labarai ta Beijing ta fitar, ta bayyana matuƙar damuwarta akan kamun da sojojin ƙasar Amurka suka gabatar na shugaban ƙasar ta Venezuela Nicolas Maduro tare da matarsa Florence a matsayin wani al'amari wanda yake ƙalubalantar dokokin ƙasa da ƙasa, tare da kira da aka gaggauta sakinsa. China dai ta bayyana damuwarta ta yadda aka kama shugaban tare da ficewa da shi daga ƙasarsa zuwa ƙasar ta Amurka, wanda ta bayyana hakan a matsayin ya saba da dokar hulɗoɗin ƙa'idojin ƙasa da ƙasa da kuma dokar kundin tsarin mulki da kuma dokar da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ayyana cewa ta kafa. Tun a jiya dai shugaban ƙasar Brazil ya ayyana kiran gaggawa. China ta yi kira da a sake su nan take tare da tabbatar da tsaron lafiyar shugaban da matarsa. Sannan ta bayyana cewa ƙasar Amurka ta dakatar da yunkurin take yi na kama shugabannin da ba na ƙasar ta ba, ma'ana shugabannin ƙasashen waje, tare da ayyana yunkurin sauya sabuwar gwamnati a ƙasar, wanda ta ayyana haka a matsayin wani abu ne wanda duniya ba za ta karɓa ba. Majalisar Mulki a ƙasar China ta yi kira akan cewa matsalolin da ke damun cikin gidan ƙasar Venezuela, matsalolin da ya kamata a ce an tattauna su akan teburin diplomasiya domin warwarewa ba tare da amfani da ƙarfi na soja ba. Wannan ƙarin tsokaci na Rasha ya fito a lokacin da duniya ke raɗe raɗin Amurka ta kame shugaban ƙasar na Venezuela tare da matarsa a cikin yunkurin da ake na gurfanar da shi a gaban kotun ƙasar Amurka akan wasu zarge-zarge da ake yi game da shi. To amma a cikin wasu sabbin rahotannin daban daga birnin Tehran a ƙasar Iran, gwamnatin ƙasar Iran ta zargi harin da ƙasar Amurka ta kai a ƙasar Venezuela tare da kame shugaban a matsayin wani tsararren ta'addanci. A yayin wata waya da ta gudana wanda ministan harkokin wajen ƙasar Iran Abbas Araghchi ya kira takwaransa na ƙasar Venezuela Gil Pinto, an bayyana cewa sun tattauna, inda Iran ta bayyana nuna goyon bayanta akan gwamnatin ƙasar Venezuela tare da ayyana abin da ƙasar Amurka ta aiwatar a matsayin wani abu wanda ya saɓa wa doka, tare da tabbatar da goyon bayan Tehran akan ƙasar ta Venezuela. Araghchi ya soki wannan al'amura da hari wanda ƙasar Amurka ta kai, wanda ya ayyana abin da a matsayin wani sabon ta'addanci, ma'ana state terrorism, wanda ya ayyana hakan a matsayin karya dokar da ƙa'idojin ƙasa da ƙasa, tare da ayyana take dokar 'yancin ƙasar Venezuela a matsayinta na ƙasa mai cikakken iko tare da ikon gudanar da zaɓe a cikin ƙasarta. A yayin tattaunawar, ministan harkokin ƙasashen waje na ƙasar Venezuela Gil Pinto ya gode wa Tehran tare da bayyana cewa ƙasar Venezuela za ta tsaya tsayin daka tare da jama'arta gurin kare 'yanci da kuma muradun ƙasarsu ba tare da miƙa kai ko kuma nuna azama ga takura ko matsin lambar ƙasashen waje ba. To amma cikin wasu sabbin rahotanni daga birnin New York a ƙasar Amurka, Zohran Mamdani, zaɓaɓɓen magajin garin New York, ya bayyana damuwa tare da kiran aiwatar da abubuwan da Amurka ta gabatar na kamo shugaban Venezuela a matsayin abin da ya saba dokar ƙasa da ƙasa, kuma lamarin ka iya jefa ƙasa cikin yaƙi ko kuma dagula lamura na diplomasiya tsakanin ƙasashe. Mamdani ya bayyana wannan abu da shugaban Amurka Donald Trump ya jagoranta a matsayin abin da ka iya jawo hatsaniya, inda ya bayyana cewa ba wai iya kaɗai al'ummar ƙasar Venezuela wannan al'amari ya shafa ba, face ya shafa har dubin dubatan al'ummar Venezuela wanda ke zaune a jiharsa ta New York. A cikin jawabin nasa, Mamdani ya nuna damuwa tare da ayyana cewa wannan al'amari ka iya haifar da damuwa musamman ga al'umma wanda ke da asali mazauna birnin na New York wanda ke da asali a ƙasar Venezuela. Ya bayyana yunkurin sauya gwamnati a matsayin wani al'amari wanda ka iya dagula al'amuran duniya na siyasa da kuma tabbatar da ƙasa a matsayin mai cikakken ikon gabatar da zaɓe da cin gashin kanta a hukumance. To amma a cikin wasu rahotannin daban kai tsaye da ƙasar ta Venezuela, mataimakiyar shugaban ƙasa Maduro, Delcy Rodriguez, ta ayyana kamun da ƙasar Amurka ta yi masa a matsayin wani tsararren abu wanda ta ayyana shi da Zionism tent, wanda ta alakanta shi da alamomi ko kuma yunkuri ko kuma wani abu da aka tsara. A yayin wani jawabi wanda aka naɗa jim kaɗan bayan kamun da Amurka ta bayyana cewa ta yi wa Nicolas Maduro, Delcy Rodriguez ta bayyana cewa wannan abu da aka tsara yana da alaƙa da manufofin waɗansu ƙasashe, wanda ta kira shi da Zionism tent. Ta bayyana cewa wannan al'amari a bayyane yake akwai goyon bayan waɗansu ƙasashe akan waɗansu abubuwa da aka ƙi jinin suna faruwa a cikin yankin na ƙasar Venezuela.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kamar yadda rahotanni suke ta bayyana bayan sato kasa katsi da ake ta yi, wasu suna cewa ba su yadda an kama Maduro da matar shi, wasu suna cewa an kama shi, wasu suna cewa a'a, an musu kamar akwai leƙen asiri, kaza kaza, kowa dai da mahangarsa. To ya da tabbata da an kama sa. A taƙaice an kama shi wai da zargin, ana zarginsa da safarar miyagun ƙwayoyi. To shine Amerika ta sa aka kamo shi domin.
A tura shi kotu, a masa hukunci wannan laifin da yake da shi. To a matsayin haka suka sa aka kama shi. Wannan shi ne abin da yake faruwa. Allah karya mana America, Allah kuma ya mana maganin makircin America. Amma fa abin akwai abin mamaki. Shugaban ƙasa guda a kama shi, a kama matar shi haka kawai salin alin. To Allah ga mu gare ka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.